Gaskiya ɗinkin yayi kyau sosai.
Abba haka muka yi da kai? Me yasa kake so ka dinga ɓata rawarka da tsalle ne? Eh? Haba dan Allah. Au, bawa Allah da Allah ki haƙuri na shigo ban miki sallama ba wallahi raina ne a ɓace. Amma da Allah ki haƙuri ya gida.
Lafiya ƙalau.
Abba ya ake ciki?
Ni ban gane me ke nufi ba.
Kin san rayuwar sai haƙuri, rayuwar yau da gobe.
Na san rayuwar yau da gobe ne sai haƙuri. Amma ki duba ki gani. Na ba shi hayan abu yau sati 2 kenan Abba baka kawo min balance ba. Tsakanin da Allah masu adaidaitan nan na ba su haya babu balance kuma babu kwakwaran bayani. Tsakanin da Allah ba su kawo min ba wadan suna ganin wai na fi ƙarfin abin.
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba mai tallashi yake da riba in bai yi gaggawa.
Kausar. Lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla? Me ya same ki?
Babu komai wallahi.
Ba komai amma kike ta faran sharan ƙwalla haka a cikin rana?
Kai, amma gaskiya ɗinkin nan yayi kyau. Ya za a yi ne Abba?
Eh, ban fahimce ki ba.
Eh, ai dama ba lalle ne ka fahimci abin da nake nufi ba. Saboda ba kowane mutum ba ne yake bambance fari da baki. Ka fahimta? Duk da dai Hausan dama na san ba isan ka tai ba. Amma wannan nake so ka ara min. Ka fahimta? Amma fa bana so Faisal ya sani saboda ban son ya raina ni. Dan ka san shi mutum ne mai mugun tsarin tsiya.
To wallahi tallahi baki isa ba, za a bayar ba.
Wallahi baka isa ba. Ai ko sai dai in baka ga kuɗi ba.
To amma baba, nake ganin tunda Allah ya sa ta da hayyacinta, ta kuma iya faɗar duk wani abu da ta sani na ɓoye da na fili. Ina ganin kamar a mai da ita gida ta ga iyayenta, hankalinta zai kwanta, ita kanta hankalinta zai kwanta. Ni da kaina nake so ma in ɗauke ta in mai ita
Ka ga naka. Ka ga lalatacce? Muna barin kana zama kusa da mu.